Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United ta sha kashi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta casa Newcastle United, ko in ce Arsenal ta casa Newcastle United, yayin da Manchester City ita ma ta kwashi cikakkun maki uku kamar yadda aka yi tsammani a karawa da AFC Bournemouth. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya, inda a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya cikin kwanciyar hankali Barcelona ta saka tarakta ta fita kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Getafe a filin wasa na ƙungiyar ta Barcelona, inda ita ma ta kwashi maki uku, a yayin da Xavi Hernandez ya lashe takobi ya kuma ba da gargaɗi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu dubi wannan karawa tare da furucin Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona. Daga bisani za mu dubi wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, inda Madrid take shirin maraba wa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta wanda suka jingine takalmin murza leda a wato ƙungiyar ta Real Madrid, suka tsallake suka dangana jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya, har ma da wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allahu, wajen ganin cewar mun baka cikakken bayani dangane da abubuwan da suke shirin faruwa a ranar Lahadi da ma waɗanda suka faru a ranar Asabar insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu fara tattaunawa ne daga karawar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da abokiyar karawarta na wato ƙungiyar ƙwallon ta Fulham a filin wasa na Old Trafford. Manchester United ta sha kashi malam, an musu duka, kuma 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya Alex Iwobi da abokinsa wato Calvin Ogelumba Basi su ne suka zura kwallaye, inda ƙungiyar ta Fulham ta doke Manchester United a filin wasa na Old Trafford karo na biyu tun shekarar 1963. Erik ten Hag ya zo Manchester United ya samu wasu tarihin da sun fi shi a haife, amma yana karya waɗannan tarihi tare da 'yan wasansa irin su wato Antony, wanda ba shi da amfani ko saka shi ba a yi yana murza leda. Dama na riga na ga shugaban magoya bayan Manchester United IB cewar ba tabbas zan zo neman su yau kuma zan same su akan matakin da nake buƙata, saboda mun kwana biyu ba mu lalubi magoya bayan Manchester United ba. Ai sun ji daɗi a kwanakin baya bayan sun buga kusan wasa biyar ne ko shida suna samun nasara. Wasan su bakwai da suka gabata banda wanda suka murza a ranar Asabar ɗin duka can jaras ɗaya kawai suka sun lashe guda shida daga ciki. To yau gashi dai Allah ya tona asirinsu. Bayani na gaskiya shine ko rashin Rasmus Højlund shi kadai bai kamata a ce ƙungiyar ta Manchester United ta yi gwagwarmaya a gaban raga ba, dan babu abin da suka yi tsakani da Allah. Marcus Rashford bai ma san me yake ba, ni ta tambaya nake ma ina yake a wani mataki. Kuma kuskuren Erik ten Hag shi da ya fito yana ta kalaman cewar wai yan wasansa sun yi kuskure shi sa aka zura wannan ƙwallon ta da Alex Iwobi ya zira. To shi ma bai tsaya dubi nasa kuskuren ba. Ban ga dalilin da zai sa ya saka wannan Umari Forson din bayan ga yan wasa gogaggu a benci irin su Christian Eriksen wanda suna zaune suna jiran ko ta kwana kai, ko McTominay ne ya jefa a cikin wasan ya ce masa ya je buga, tun da Casemiro yana nan, ga dan wasa Kobbie Mainoo, ga Bruno Fernandes, ya ce masa shi ma ya je gaba a fafutukar zira ƙwallon da shi tun da dan wasa Rasmus Højlund baya nan. Kowace ƙungiya ne, ko Manchester City ne ta samu irin wannan gwagwarmaya, in dan wasa Erling Braut Haaland yana kan ganiyarsa yana taka rawa ya tafi rauni, ya samu wannan rauni, dole ne su ji rashin sa. Amma Manchester United da rashin Rasmus Højlund shi kaɗai a ɓangaren tsaron gaba zira kwallaye, bai kamata a ce sun yi irin wannan gwagwarmaya da suka yi ba gaskiya, dan ba su gane lissafin komai ba. Abin da zai baka mamaki shine Harry Maguire shine ma ya fi kai hare-haren zira ƙwallo a cikin togar Manchester United din, sai Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho ya iya nasa ƙoƙarin musamman mintuna 45 na farko, amma bayan nan shi ba wani abin kirki da ya taɓuka gaskiya. United ko gwagwarmaya ta yi filin wasan ta na Old Trafford duk da cewar babu Luke Shaw ba Lisandro Martinez. Na fahimci bayanin, amma dai ya kamata a ce sun yi abin da yafi wanda suka yi a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham gaskiya. Matsalolin dama suna nan mun sani, amma a dinga rage su mana, musamman a ɓangaren zira kwallaye wanda kwanakin baya bayan nan muna zuga su na cewa sun farfado suna zira kwallayen, duk da gashi Rasmus Højlund dan wasan gaba wanda fi kowa taka rawa a gasar ajin Premier yan kwanakin da suka gabata, shi ma ya zo ya samu rauni ko shakka babu. Rasmus Højlund fa ba yanzu da ba, akwai sauran lokaci da zai ɗauka yana jinya ko shakka babu, wanda wannan ya sa magoya bayan Manchester United a cikin tunani a daidai wannan lokaci tare da shiga ɗimuwa da kuma damuwa, saboda wannan ɗan wasa shi kaɗai suke da shi. Amma ni ne Ten Hag, McTominay zan ba dama kawai in ci gaba da jefa shi, in ce masa kawai ka je ka buga duk inda ka ga ƙwallo ko ka zira ta, shine damuwa. Muna neman mai zira ƙwallo ne yanzu, dan gaskiya Marcus Rashford ba zai iya buga wannan lamba tara ba, dan dama baya so.
Yawa, ko Jose Mourinho ya faɗa baya so, zai zo yana gaya muku cewa shi wannan gurbin shi ya fi jin daɗin murza, amma ya fi so a saka shi a wannan hannun hagun nasa ya ɗauki ƙwallo ya dinga ɗirka ta duk daga inda yake so, shine damuwarsa kawai. Alejandro Garnacho ma ya zo ɗan curin daga baya an mai da shi ɗan gefe. Ka duba fa lokacin da Erik ten Hag yake sauye-sauyensa ba. Ya kamata a ce ɗan ƙwallon da ka ce fano akan miliyan 86 irin Antony, ka sanya shi a lokacin da kake buƙatar sakamako ko da yana benci, amma Ten Hag ko juyawa ma bai kalli inda Antony yake ba, kawai ya saka Eriksen da Scott McTominay da Casemiro ya samu rauni ya cire Omari Forson ɗin shi kenan. Antony nan ba shi da amfani ko na minti guda. To ku dai kuka zuba kuɗi kuka ce fano damuwar ku da kanku. Ga kuka abin kwayi mun zuba muku ido ko muna kallon ku ne a daidai wannan lokaci. Amma dai Manchester United ta sha kashi karin farko cikin shekara ta 2024 da muke ciki, inda ƙungiyar ta Fulham kuwa ta samu nasara karo na farko a wajen gida bayan watanni 6 da ta shafe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tana murza leda a daidai wannan gabar. Yanzu ba lissafi ya fara faɗa a gaskiya, don Manchester United ta zarar maki 8 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wanda ta samu nasara, yayin da yana iya kaiwa tazarar maki har 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham idan har ƙungiyar ta Tottenham ta samu nasara a wasan da za ta murza. Kaga kuwa fatan Manchester United na dangana gasar cin kofin zakaru yana ƙasa yana dabo, duba da cewar jerin ƙungiyar da suke gabanta kenan a teburin gasar ta Premier, kuma dama irin wannan wasa za ka yi tsammanin cewar za su samu nasara domin ganin cewar sun ajiye wannan fata nasu akan gabar da ya dace domin su ci gaba da samun nasarori kuma su yi lissafin ɗarewa cikin jerin ƙungiyoyi na farko a ƙarshen kakar wasa, kamar yadda Sir Jim Ratcliffe yake fata wajen ganin cewar ƙungiyar su ta samu kuɗaɗen shiga ta kuma cefano 'yan wasan da suka dace domin su inganta abubuwa. Amma dai akwai sauran aiki a gaban Sir Jim Ratcliffe, wanda mun gasa Dave Brailsford ma ya kalli wannan kara da Manchester United ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Bari mu jira mu ga abin da za su yi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, wanda kamar yadda muka ji suna buƙatar ɗan wasan gaba, ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan baya kamar yadda rahotanni daga sassa daban-daban suka tabbatar. Onana yana ƙoƙari amma kuma abubuwan ba sa tafiya yadda ya kamata, musamman wannan wasa. Amma wasannin baya sun tafi gaskiya, dan ko wannan wasa da suka murza da Fulham, Onana ya yi ƙoƙari, an yi ta ɗauko ƙwallaye yana dokewa, kawai rashin rabo ne shi yasa wannan Allah ya da a cire aka ta zira su shi kenan. Amma dai Onana yana ƙoƙari gaskiya, kuma dole mu faɗa. A daidai wannan lokaci mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko mu dubi bayanan da suke fitowa daga wannan shago a daidai wannan gabar, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yake ƙara jaddada maka cewa duk wani damuwa da kake fama da shi ko ga dangana wannan shago ga gaya musu ga abin da kake so, insha Allah za ka samu sauƙi idan har ka karɓi magunguna sahihai masu nagarta da kuma tasiri daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin nan na Mi'anu, wanda shi ma magani ne mai matuƙar amfani ga tasiri ga kuma taka rawa wajen ganin cewar ka samu sauƙi idan har kana da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine maganin sa na Mi'anu yana ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka, har ma fiye da waɗannan jerin cututtuka, musamman idan kai amfani da shi nan ne zaka tabbatar da cewa ga fa irin abin da maganin nan zai iya maka a daidai wannan gabar. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin nan na Red Lion shi ba, wanda magani ne na ƙarfin gaba, magani ne na maza wanda idan suka yi amfani da shi su ma fa tabbas suna zuwa suna nema a ƙara musu saboda nagarta da kuma tasirin wannan magani da irin rawar da ke taka ko shakka babu a daidai wannan gabar. Ka mallaki maganin Red Lion zaka zo kai godiya. Ga maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shi ma yana nan, wanda magani ne na gaske mai amfani wajen kasa wajen matsalan hawan jini. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in kana fama da kansa ko ka da yake fama da cutar kansa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka musu bayani, insha Allah in suka baka magani zaka dakace a ƙara ma. Akwai magani ciwon koda shi ma wanda yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ziryan magani ne mai amfani ga tasiri ga kuma takarwa wajen ganin cewar ka samu sakamakon da kake buƙata. Idan har kana fama da kowane cuta, kai ma ka daka ci gaba da mu'amala da mutane kamar yadda kowa ke. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana da magunguna masu nagarta, kuma kaji kaɗan daga cikinsu, wanda idan ka lalubi wannan shago akan 08025307274 ko kuma 07033773112, duka ne za ka same su kuma ku tattauna domin ganin cewar fa ka samu magunguna masu nagarta, kai ma an dama da kai. Kamar yadda ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shugaban magoya bayan ƙungiyar Wato shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana ya fito jaddada min cewa fa shi ma tabbas ya dangana wannan shago kuma ya ji daɗin abin da ya faru da shi a wannan shago saboda rawar da suka taka wajen ganin cewa shi ma ya samu sauƙi a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai ko a daidai wannan lokaci baki ɗaya mu dangana rahotanni da suke fitowa bayan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da abokiyar karawanta na wato AFC Bournemouth. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne ta samu nasarar doke Bournemouth ne da ci tak mai ban haushi. Erling Braut Haaland ne na gwagwarmaya, billahi lazi is Abdullahi Balali na ga muku ga masa ina cikin sa ma in an ci su, amma ya kamata shi ma mu cikin sa mu ji wai me matsalan Haaland ne gaskiya a kwanakin baya bayan nan. Bayan dawowarsa daga rauni kaga ya zura ƙwallo a karawa da Everton, ya ci Brentford su ma ƙwallo ɗaya, amma bayan nan ka dubi sauran abin da yi kai ma sai ka ji kunya, saboda ya kamata yi abin da ya faka. Ana tsammanin ƙungiyar da take fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dan wasan ta na gaba yi abin da ya fi wanda yake yi a daidai wannan lokaci gaskiya. Erling Haaland to ga dai shi nan gashi da ya taka rawa kan wajen ƙwallon da Phil Foden ya zira, yanda ya dan tare ƙwallon ya tare dan wasan bayan ya saka jikinsa ya amfani da shi sosai, amma bayan nan duk wasu damammaki da suka zo gaban sa kawai ba a amfani da su. Shi yasa ƙungiyar ta Manchester City kaga yanzu ta dan shiga gwagwarmaya na rashin zura kwallaye gaskiya. Lokacin da bayan nan suna cin ƙwallon a tsakaninsu, amma dawowansa ya sa sun ƙara kuma wannan mataki na tsammanin cewa a kodayaushe shine zai ci musu ƙwallo su samu nasarori a wasanni, amma shi kuma gwagwarmaya ke kasan dama dan wasan gaba yana faruwa, zai iya yin gwagwarmaya a kodayaushe, zai iya farfadowa da kan ganinsa a kodayaushe, amma dan wasa irin Erling Haaland baka isa ka ɗora alamar tambaya a kansa ba, saboda ko ka ɗora kamar yadda Pep Guardiola faɗa tabbas kai zaka ji kunya dan zai baka mamaki, musamman irin karawarsu da Everton da kuma Brentford inda a nan ya farfaɗo ya taka rawar gani. A wannan kakar fatini har ya zira ƙwallaye 20 da saboda irin rawar da yake taka a ƙungiyar ta Manchester City. Amma irin waɗannan wasanni ɗaya daga cikin 'yan wasa masu mahimmanci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kakar, dan wasa Phil Foden, shine ya farfado ya taka rawar da ta dace domin ganin cewar Manchester City ta samu nasara a wannan wasa. Foden a tarihinsa na marzale da Manchester City kakar da ya fi zira kwallaye 16 ya zira. Gashi yanzu muna watan Fabrairu ne amma har ya zira wannan kwallaye 16 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda hakan ya nuna maka cewar dan wasan da alama zai kai ga sabon mataki na zira kwallaye a wannan kakar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, ƙungiyar ta Bournemouth ta zo da wani sabon ƙwarin gwiwa, ta nuna cewa tana shirin yaƙi na ganin cewa ta samu sakamako a wannan wasa. Amma ƙungiyar ta Manchester City haka nan ta lallaba ta, ta riƙe wasan ta ci gaba da ɗaure wasan har aka kai ga matakin a tashi a wasan, kuma ta ɗauki wannan maki uku ta zuba su aljihunsu, musamman da take sane da cewa Liverpool tuni ta buga kwanton wasanta har ma ta ɗinka tazarar maki ya kai har guda huɗu tsakanin su, to dole ta san cewa sai ta ɗinke wannan tazara domin ganin cewa ita ma an ci gaba da tafiya da ita kan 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 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma Phil Foden ya tallafa ƙungiyar ta Manchester City ta samu wannan sakamako ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Dan wasa Phil Foden yana taka rawarsa. Dan wasa Phil Foden irin wannan sakamako ne idan an karkare kakar wasa Phil Foden tare da sauran tawagar 'yan wasan Manchester City za su juya su kalli wannan sakamako suke tabbas yana ɗaya daga cikin wasanni da suka sa suka samu nasarar lashe wannan kofi. City ba suka saba lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba, sun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, to sun san mahimmancin irin waɗannan sakamako da ake samu a doke ƙungiya a sha da ƙyar a haye rijiya da baya a samu nasarar da ci ɗaya tak mai ban haushi ko kuma ci biyu da ɗaya. Za mu jira mu ga sakamakon wasannin Manchester City za su zo a 'yan kwanaki masu zuwa. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila har yanzu, Kabiru direban tirela dama tun in shi dama daga kaga ya kira ni kasan sun samu sun daki wasu ne. To abin da suka yi wa Newcastle United kenan. Kaga bai kira ne ba da Porto suka doke su. Amma ana tashi a wasan su da Arsenal da Newcastle kai abuwa, ana tashi wasan Arsenal da Newcastle sai ga waya kawai. Kabiru direban tirela na gani na ce to ai dama na sani na ɗauka yaya a gaya wasu waye ne wai merere merere wa mutu kasan shi da shegen habaici shi ɗin zai ta surutu dan sun samu yara ku ci foto mana in kun isa. Ai na gaya masa na ce masa ku ci foto in kun isa. Wai wai na hanzarin me nake kaza kaza wa mutuwa da aham. Dama na ga gasar ajin Premier za su iya kama duk wanda suke so su taka wuyansa, amma gasar zakaru a nan ne ake buƙatar gogewa da 'yan wasa masu nagarta wanda suka san kwanan zancen sun yi ɗaya biyu uku. A cikin tokar Arsenal ba wani ɗan wasa da zaka iya kallo lokaci ya murza gasar zakaru kakan wasa uku huɗu da suka gabata a jere duka. Arsenal ɗin ma shi ta dawo gasar ta cin kofin zakaru tun 2015 ne ko sai yanzu suka dawo. To amma gasar Premier tunda suna da 'yan wasa masu zafi kai saka iya ƙwallo.
Ina gaya maka Saka duniya ne, ka ga yadda yake kashe lokacin da ya buga ƙwallo, shi dai sai da tabbatar da ya tsayar da kowa da kowa a cikin akwatin yadda 18 ɗin nan ya buƙata. Ai na ga muku shi tun da ya zo taimaki 'yan Najeriya shi kenan kakarsa ta yanke Saka. Kuma ka san Sakan fa shi ma a tarihinsa na murzali da bai taɓa zira ƙwallaye fiye da 16 a wasa da yake murza ƙungiyar ta Arsenal a kakan wasa gaba ɗaya ba. Gashi yanzu shi ma yana da ƙwallo 16 a asusunsa. Lissafi zai faɗa daga zaran ya ƙara zira ƙwallo ya shiga sabon tarihi. Saka duniyan ƙwallo ne, Saka ya iya murza leda ko shakka babu, gashi ya san inda zare ke. Wani lokaci ko kallon zaren baya yake buga ƙwallo kansa a ƙasa zaka gani, saboda ya san inda zare yake zura wannan ƙwallaye ba tare da ɓata lokaci ba a cikin zare. Amma dai wannan kam ɗan wasa ne mai muhimmanci wanda fa ina lissafin idan har ya ci gaba da irin wannan ƙoƙarin zuwa ƙarshen kakar wasa, Arsenal ta samu ta tsira da ɗaya daga cikin kofunan da take fafutuka da shi, ya je taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a gasar cin kofin Euro. Gaskiya shi ma za a yi fafutuka da shi wajen lashe manya-manyan kyaututtuka a shekara ta 2024 da muke ciki ko shakka babu. Amma dai Saka yana murza ƙwallo ko shakka babu a wannan karan, Saka yana ƙoƙari, amma ba shi kaɗai ba ne. Tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin ne gabaki ɗaya, ka duba yadda suka mai da abin kamar wani wasa. Ni yadda suke mamaye ƙungiyar ta Newcastle United ni shi ya bani mamaki. Ta ko ina kawai, musamman mintuna 45 na farko rufe su suka yi a gida fa. Wannan mai sunansa dan wasan gaba na Newcastle ɗin nan Alexander Isak, sai can daga baya da aka fitar da wani ƙwallo na gashi nace wani ma wannan yana nan, sun tare su a gida kawai, kowa da kowa sun zo sun tara su a wurin, an hana su fita, an hana su zuwa ko ina, a nan ake buga ƙwallon, a nan ake yin ta gabaki ɗaya akwatin yadi 18 na ƙungiyar ta Newcastle United. Newcastle ta rasa me ke mata daɗi, ta kira ɗauki daga sassa daban-daban, kowa ya gudu, an rabu da ita, an ce dama mu ma da muka zo irin gwagwarmayar da muka fuskanta ke da. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ne ƙasar ta samu nasara a wannan filin wasa a wannan kakar. Sauran gwagwarmaya kawai suke duka suke sha na yau daban na gobe daban, musamman irin wannan karawa da Newcastle United ta yi. Newcastle mintuna 45 na farko kawai ta zo ta sake jikinta ne, irin mun zo ku kashe mu sai da kuka da mu, in kun gama shi kenan sai mu ɗauki jikakkunan mu koma gida. Abin da suka musu kenan. Kuma billahi lazi Arsenal ba su ɗaga musu kafa ba ko na minti guda, jibgarsu suka yi. Kuma ni abin da yake burge da tawagar Arsenal shine babu ɗan wasan gaba ba. Babu wani ɗan wasan gaba lamba 9 da yake murzali da kace eh gashi nan. Kai Havertz kawai ake saka shi kuma yana nan yana nan ne matsiyaci, sai an yi yaye ga ya tsira ƙwallo kawai. Abin da yake kenan a cikin wannan tawaga. Eddie Nketiah yana nan amma zaman benci ke yanzu, ko Jesus din ne ma dawo gaskiya hidi ya jira. Yan irin wannan ƙwallon da su Trossard din suke buga, ina gama mana kowa ne da in babu shi a cikin tawagar kawai haƙuri zai zauna kalli su inda suke taka irin wannan rawa ko shakka babu. Arsenal dai a wannan kakar tana taka rawar gani, wasannin ta guda shida da suka gabata duka ta samu nasarori a cikinsu a gasar ajin Premier. Ƙungiya kenan da take fafatukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Sun yi ƙwallo sosai, sun kuma samu nasarar kwasan maki uku akan ƙungiya irin Newcastle wanda take gwagwarmaya. Don tuni a wannan kakar aka zira mata ƙwallo 45 a ragarta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai. Ita kuma Arsenal a wasanni shida da ta samu nasara duka har yanzu fa a mataki na uku take, wanda hakan ya nuna maka ɗumin gasar ajin Premier kenan. Ɗumi take da shi sosai wanda sai ka ɗaura kafa sosai an yi da gaske, in ba ka ba za a ji jiki a ƙarshe ko shakka babu. Mu tsallake karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, mu dubi wasa da Barcelona ta barza da Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Malam Getafe nan fa dama su ma sun san duka za su sha. Dan ni tun da na kawo wannan bayani na je na duba na ga bayanin cewa ga irin gwagwarmayar da suke a wajen gida, na yi tsammanin Barcelona za su duke su. Amma ba ma cikin kwanciyar hankali kama haka ba gaskiya. Na yi tunanin eh za su samu nasara, amma dai za a ta ɗan yi kai kawo, amma wannan irin cikin ruwan sanyin nan ne. Shi kuma Xavi Hernandez da wasu magoya bayan Barcelona ma sun manta da Rafinha, sun manta da Joao Felix. Sai gashi duka 'yan wasan sun yi amfani da wannan dama da suka samu na ganin an hutar da wasu 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, musamman ɗan ƙwallo na Lamine Yamal. An ba shi hutu ya ɗan zauna akan benci, shi ma ya sha iska ƙwarai da gaske. To wannan dama shi kuma Rafinha ya samu ya zo nuna kansa a wannan wasa gaskiya. Rafinha ya ƙwallo, tawagar 'yan wasan Barcelona sun yi ƙwallo su ma sosai a wannan wasa. In har za ku murza leda kamar haka a karawar ku da Napoli, ai shikenan. Kuma Xavi Hernandez ban san me faru ba tun lokacin da ya ba da wannan ba'asin cewa yana son barin ƙungiyar, zai ma bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa shikenan. Har yanzu ba doke su ba, kullum in ba su yi nasara ba to ta gama yi abokan karawa kyau shine ai kunnen doki. Abin da suke kenan kullum. To shi me yasa bai faɗa ka ba tuntuni? In haka ne da ya faɗa ka tuntuni ya sun farfaɗo ai. Yanzu suna ƙwallo da zuciya, ka ga yadda Frenkie de Jong ne ke ƙwallo fa, kai ka san Frenkie nan jan wuya ne shi ma in ya ga daman yi. Shi yasa ba sa so ya tafi suke son sabunta contract sa. Yana ƙwallo gaskiya.
Ka ga yadda suka sake jiki mallam, suke buga ƙwallo 100% a cikin wannan tawaga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai a daidai wannan lokaci ko shakka babu ta san fa cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke saman teburi, duk da cewar ƙungiyar ta zarce Girona a saman teburin gasar ta cin kofin La Liga. Yanzu daga Real Madrid sai Barcelona ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wanda ita ma tana da wasa a hannunta da za ta murza. Bayani na gaskiya shine bayan karkare wannan wasa da Xavi ya dubi teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ya ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tazaran maki 5 ne tsakanin ta da Real Madrid, kawai sai yanke hukuncin bari ya fita gaban manema labarai ya saki baki a kaka ya ta surutu. Kawai sai je ya ce wai yana gargaɗi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid cewar fa su ma sun fito neman lashe wannan kofi na gasar La Liga ne. Ban ga laifinsa ba, saboda tazaran maki 5 in dai akwai sauran wasanni da yawa ba wani abu ba ne. Amma tazaran maki 5 ɗin shin da kwanton wasa ko babu kwanton wasa shi ne abin da za ka duba farko. Akwai kwanton wasa, kuma kwanton wasa da Madrid take da shi a hannunta wasa ne mai kyau, ita ma za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Ta wannan wasa ko tabbas wasa ne mai tsauri ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ina ga shine abin da ya ƙara ƙwarin gwiwa 100% wa Xavi Hernandez ya fita ya ta surutu na cewar su ma fa suna nan, kuma gargaɗin Real Madrid cewar suna tahowa wajen ganin cewar sun lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakar, kamar yadda furci shi Xavi Hernandez mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya tabbatar bayan wannan karawa da ƙungiyar ta yi a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez dai a daidai wannan gabar ya bayyana cewar tabbas wannan tawaga duk da tana ƙoƙari kuma tana ba shi ƙwarin gwiwa, amma duk da haka ba zai sauya hukuncin da ya yanke na ganin cewar ya ajiye wannan aiki daga zaran ƙarshen kakar wasa ta bana ta zo ba, kamar yadda bayanai suka fito daga Xavi Hernandez wanda ya kare kansa ya cewar fa tabbas hukuncin da yake na kan gaba ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Sun dai ƙoƙari a wannan karan kan bai kamata mu ɓata wani lokaci a kansu ba, ko bari mu tsallake su mu je ga bayani na gaba ko shakka babu. Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, Sevilla kai abuwa, a Sevilla, Valencia sai RB Leipzig suke da shi. Akwai mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid guda biyu wanda suka taka rawa a wannan shafi suka tura mana data ko shakka babu. Mutanen jihar Maiduguri ne su biyu. Akwai Saje Fulka wanda ya turo sako shi cewa wannan ni ne zan sha ruwa da shi. Na ce masa Saje Fulka ina godiya 100%, na gode, Allah ya saka da alheri. Saje Fulka ya ce a kawo masa bayani dangane da ɗan wasa Arda Güler ne, ina ga in ba na manta ba. Shi ma Ali mutanen jihar Maiduguri duka 'yan Real Madrid ne gaba ɗayan su. Suka lalabi ni shi data ya turo ya ce shi ma na son bayani kan Arda Güler ne, ina ga da Ibrahim Diaz. Ni dai na san su biyu duk sun ci Arda Güler, kuma ɗaya daga cikin su ya ce Ibrahim Diaz. To Saje Fulka ka kasa kunnen ka ji ni. Babu wani ba'asi dangane da ɗan wasa Arda Güler na cewar za a sallame shi ya tafi aro ko wani abu. An kawo waɗannan rahotanni a kwanakin baya, amma Madrid ta ce shirinta akan wannan ɗan wasa ƙararraki a fili. Ba ta son ba da aransa wa kowa, tana son ya zauna a wannan ƙungiya ne murzali da kuma ya dakon damarsa, wanda idan ya same ta tabbas zai ji daɗi idan har lokacin sai zo. Madrid tana lissafin cewar ɗan wasan shekararsa 18 ne, to don haka babu wani magana ɗaga hankali. Komai zai zo a hankali a hankali kamar yadda bayanai suka tabbatar daga rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma fa ga wannan mai sunan Lamine Yamal a Barcelona, shekararsa 16 ne amma yana ƙwallo. In za ku sa shi kai ku saka shi, amma cikin togar Real Madrid ɗin Arda Güler zai shiga. Shi ne ga su Rodrigo malam su Vinicius Junior suna nan, ina zai buga? Joselu ma yana duk ina zai buga? Shi ne bayanin ai. Amma dai bari mu jira mu gani. Ibrahim Diaz yana nan lafiyar salau. Ya murmure ai kaga ya buga karawar ku da Rayo Vallecano kuma an yi hutun kusan mako guda ma yanzu. To kaga a shirin ki na tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar yadda dama muka faɗa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakar a gida tana ƙoƙari ko shakka babu, dan a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ita ce ƙungiya wanda take da tarihi mai kyau na biyu a wato jadawalin kungiyoyi a gasar ta cin kofin La Liga, inda a cikin maki 36 da ya kamata a ce ta ɗiba cikin wasanni 12, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tabbas ta kwasu maki masu sauƙi har 32 daga cikin wannan 36, inda a daidai wannan lokaci ita kuwa Sevilla a wajen gida gwagwarmaya take, dan a cikin wato wasanni 12 da ta murza a wajen gida maki 10 kacal ta ɗiba, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wato alƙalmar ƙididdiga a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta ɗan farfaɗo a kwanakin baya bayan nan gaskiya, ta ɗan tashi kaɗan kuma ta kwashi maki 8 cikin wasannin ta huɗu da suka gabata bayan mai horaswa Quique Flores Sanchez ya karɓi aikin horaswa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sevilla a daidai wannan gabar.
Madrid za ku zo fa filin wasa na Santiago Bernabeu, kun san akwai aiki a gaban ku, shine ni tausayin ku da nake ci. Dan irin wannan gwagwarmaya da kuke kuna nan wani 15 ana ta tashi faɗi ku tashi yau ku tsallake ku duk ba shi Madrid ba ruwansu, ba su da mutunci sun kama ku. Duk da cewa za ku kawo musu ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasan su wanda suka taka musu rawa sosai a 'yan shekarun da suka gabata, Sergio Ramos. Amma duk da haka Madrid babu abin da ya dame su, za su fita neman nasara ne, musamman yanzu da suka san cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana nan a ƙarƙashin su tana buga ƙofa domin ganin cewar ta samu lissafi. Antonio Rudiger an lissafa sunansa a cikin jerin 'yan wasa da za su murza wannan wasa, wanda bayanai sun tabbatar da cewa Rudiger ya kammala murmurewa daga wannan rauni da ya samu, kuma a shirye yake na ganin cewar ya ɗauki takalmi ya ɗaure ya kuma da fagen daga a cikin wannan wasa da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a daidai wannan gabar. Real Madrid tana da 'yan wasa masu nagarta wanda ni ana wa tunanin su ne 'yan wasan da nake ganin za su cici ƙungiyar ta Real Madrid daga cikin wannan gwagwarmaya da take yi. Saje Fulka kana jina. Ali mutanen jihar Maiduguri ne ko Yobe in ba na manta ba, kai ba ka ji bayani dangane da Real Madrid. Madrid a daidai wannan lokaci wannan wasa ne kawai ta tasa a gabanta, kuma daga shi za ta shiga lissafin karawa da Valencia, wanda a nan ake sa ran ɗan wasa Jude Bellingham zai ɗaure takalmi shi ma da fagen daga. Daga nan sai RB Leipzig. Daga RB Leipzig kuma sai a ci gaba da murza wasanni, wanda Madrid tana ganin wannan shine lokaci mai matuƙar muhimmanci a gare ta, duba da cewar ga wasan zagaye na 16, ga wasanni ta murza da kungiyoyi da ke saman da ke fafutuka a saman teburi tare da ita wajen ganin cewar su ma sun lashe wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu jira mu ga yadda lamura za su kasance a wannan wasa, amma dai akwai ɗiban 'yan kallo ko shakka babu. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin wato ƙofa a gasar ajin Carabao na wato ƙasar Ingila, Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Karfe 4 za a murza wannan wasa a agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Liverpool tana nan da nata gwagwarmayar da raunukan 'yan wasa, Chelsea ma tana nan da nata gwagwarmayar da raunukan 'yan wasa. Liverpool duk da raunukan 'yan wasan, mai horas da ita ya san hanyoyin da yake bi kungiyarsa ta nasara. Ita kuwa Chelsea da raunukan 'yan wasan, babu raunukan 'yan wasan, kowa yana nan, kowa baya nan, duk lokacin da Pochettino ga damar kwafsa wanda zai kwafsa, duk lokacin da 'yan wasan suka ga damar yin tsiyansu za su yi a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma wannan wasan zai zo da wani ƙwarin gwiwa nasa na daban. Kowa ya san cewar akwai kofi akan layi. Chelsea ta san akwai kofi akan layi. Pochettino ya san cewar nasara a cikin wannan gasa na Carabao tabbas zai ɗaga masa darajarsa da kuma tsanya masa nauyi a cikin wannan sikeli nasa da za a ɗora a gasar a wato ƙarshen kakar wasa duka, a lokacin da ƙungiyar ta Chelsea za ta dubi lamarin wannan mai horaswa, wanda hakan ya nuna cewar tabbas ya san akwai jan aiki a gabansa idan har yana son ajiye aikinsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Shi ko Jurgen Klopp lissafin su shi ne, ko da Liverpool ba za ta lashe gasar Premier ko gasar Europa ko kuma gasar cin kofin FA ba, akalla ta samu wani kofi da za ta yi masa bankwana da shi. Dan gaskiya sha wuya a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni a ƙasar Ingila. Pep Guardiola ya karaɗe ko ina, ya mamaye ko ina duk da ƙoƙarin da ƙungiyar Jurgen Klopp take, amma Pep ya hana su motsi kuma ya hana su sakat, komi shi ke lashewa a daidai wannan gabar, wanda hakan ya nuna maka tabbas wannan lissafi ne dogo da za a wannan karawa da Chelsea za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Chelsea za mu jira mu ga abin da za ta fito da shi. Su Cole Palmer ne mun sani da su Raheem Sterling. Liverpool ko raunin Muhammad Salah sai mintin ƙarshe da shi da Darwin Núñez, amma mun san Luis Diaz yana nan, kuma ni jikina na bani Salah zai buga wannan wasa duk ya duk rinzi. Shi yasa ma suka ƙi su bar shi ya buga wasa a tsakiyar mako karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ni da na suka buga ne ma tsakiyar mako. Na manta kai ka rabu da su da Allah. Amma dai Luton Town. Amma dai duk da haka Chelsea, Liverpool ɗin kai tana da saran cewar wannan ɗan wasa zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa. Lokaci ne zai tabbatar mana abin da zai faru a wannan karawa a ranar Lahadi insha Allah da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ka faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.